Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da safiya kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Sakkwatawa Kwallahiya. Shirin Sakkwatawa Kwallahiya shiri ne da kan zo mai sauraro a kowace rana ta mako, inda mukan tattauna akan al'amura daban-daban da suka shafi al'umma ko kuma suka shafi ƙasa baki ɗaya. A yau muna Talata 25 ga watan Disamba, wadda ta zo daidai da wato ranar da ake bikin Kirsimeti ga mabiya addinin Kirista. Akan haka muke amfani da wannan dama domin taya su mabiya addinin Kirista murnar wannan rana. A yau, insha Allahu, shirin namu za mu yi nazari ne dangane da ƙudurin kasafin kuɗi da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya gabatarwa majalisar dokoki a jiya Litinin, tare da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, inda yau ni Murtala Faruk Sanyin na zan jagoranci shirin. A kasance tare da mu. To madalla, to kamar yadda kuka ji, wato matashiyar shirin na cewa a jiya Litinin ne gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya gabatar da kudurin kasafin kuɗin shekara ta 2019 a gaban majalisar dokoki ta jiha domin amincewarta. Kasafin kuɗin na sabuwar shekara mai shigowa ta 2019 ya kama kuɗi zunzurutu naira miliyan 169 da miliyan 652 da 771 da kuma 486, ƙasa ga kasafin kuɗin wannan shekara mai ban kwana, wato shekara ta 2018, wanda aka sami gibi na kusan naira miliyan 51,000. An keɓe kashi 41.5 bisa ɗari na kasafin kuɗin, wato naira miliyan 70,000 da miliyan 468 da 519,000 da naira 58 domin ayyukan yau da kullum, yayin da muhimman ayyuka suke da naira miliyan 99,000 da miliyan 184 da 252,000 da naira 425, wanda shine kashi 58.4 bisa ɗari na kasafin kuɗin. Jadawalin kashe kasafin kuɗin ya nuna cewa ɓangaren ilimi ne ke da kaso mafi tsoka na naira miliyan 47,000 da miliyan 272 da 18,289, wato kashi 27.9 kenan bisa ɗari na kasafin kuɗin. Sai kuma ɓangaren kiwon lafiya mai kashi 12.9 bisa ɗari da adadinsu ya kama naira miliyan 21,000 da miliyan 922 da 467 da naira 595. Kana sai sha'anin tafiyar da gwamnati da yake shine na uku, wato sai kuma ɓangaren kiwon, wato sai kuma sha'anin tafiyar da gwamnati wanda shine na uku a yawan samun kuɗaɗe a kasafin kuɗin, wanda yake da kuɗi naira miliyan 21,000 da miliyan 104 da 594 da naira 89, wanda ya kama kashi 12.4 bisa ɗari na kasafin kuɗin. Gwamnatin Tambuwal dai ya shaida wa 'yan majalisar cewa kasafin kuɗin mai taken riɓinɓin ya samar da ci gaba yana da manufar magance matsaloli tare da biyan bukatun jama'a a dukkan sassan jihar nan. Aminu Waziri Tambuwal ya yi amfani da damar inda ya zayyano nasarori da gwamnatinsa ta samu a shekara mai bankwana da kuma ƙudurorin da take da su a sabuwar shekara mai shigowa nan da kwanaki 6 ko kuma kwanaki 6 kenan masu zuwa. Shirin Sakkwata Kun Lahiya na yau, kamar yadda muka faɗa, zai yi nazari ne akan kasafin kuɗin tare da duba akan wani irin tasiri ne zai yi ga kyautata rayuwar al'ummar jihar Sokoto. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin kuma muna tare da masana da kuma masu ruwa da tsaki a wannan sha'anin. Wato da farko muna tare da Malam Bashir Muhammad Acida, malami a sashen nazarin tattalin arziki, wato tsimi da tattalin arziki na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke nan Sokoto. Malam Bashir, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haka ma muna tare da mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Dr. Mansur Isa Buhari, shi ma malami ne a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ta Sokoto. Dokta, muna maka barka da zuwa. Wa alaikum salam. Haka kuma muna tare da wato ɗaya daga cikin mashawarta na musamman ga gwamna Aminu Waziri Tambuwal, Alhaji Yusuf Dingyadi, wanda shi ma dai za a ce dan uwa ne, ɗan jarida, kuma shi ma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. Alhaji Yusuf, muna yi maka barka da shigowa.
Masha Allah, barka.
To muna dakon isowar ɗaya daga cikin jami'an hukumar, wato ko kuma ma'aikatar wato kasafin kuɗi da tsarin tattalin arziki na jihar Sokoto, Adamu Liman.
Wanda kowane lokaci daga yanzu insha Allahu muna dakon isowarsa a cikin wannan shirin. To amma kamin mu je, bari mu duba wato Malam Bashir, kai masani ne na tattalin arziki, idan kuma aka yi la'akari da yanayin da ƙasa ko kuma jiha take ciki, idan muka ce kaɗan yi duba na kaman walƙiya haka, ya za ka kalli wannan kasafin kuɗin da gwamnan jihar Sokoto ya gabatarwa majalisar dokokin jihar Sokoto na shekara ta 2019?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu assalamu alaikum. In ka diba tsare-tsaren da aka yi a cikin wannan kasafin kuɗi, za ka fahimci cewa tsare-tsare na masu kyau kamar yadda ake tsara budget ko wani kasafin kuɗi na ƙasa. Za ka fahimci cewa wannan kasafin kuɗin na ɗaya dai abin da ake so da tsari na duniya shine kasance cewa ana ba ilimi muhimmanci, kuma wannan kasafin kuɗin ya nuna cewa an ba ilimi muhimmanci. Abu na biyu da ake so a ba muhimmanci shine harkar lahiya, kuma wannan kasafin kuɗin ya ɗauki wannan tsarin na ba harkar abin nan kasafi mai tsoka harkar lahiya. Na uku, to kamar yadda ake ciki, kaga akwai matsalar tsaro da kuma matsalar tahiyar da gwamnati.
Ya an kai ba ta yi.
Za ga cewa kuma shi ya kasance na uku a cikin wannan tsarin. So wannan in ka diba ga baki ɗaya za ka fahimci cewa wadda aka tsara wannan kasafin kuɗin tsari ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma yakan tafi daidai kamar wanda ya kamata.
Ba ta yi.
To al'amarin da ake ciki shine ya kamata a ce mun yi ɗan waiwayo a ran tafiya kamar yadda ake faɗi a kan shekarar ta gabata. Shekarar ta gabata muna da kasafin kuɗi mai irin wannan sigar kuma mai kyau ƙwarai da gaske kamar wannan ɗin. Amma me mutane suke iya gani a ƙasa ga abubuwan da ke kasancewa a cikin shekarar da muke ciki tukuna kamun mu yi maganar wannan. Na so a ce akwai wani bayanai akan yadda al'amuran suke kasancewa daga shi gwamna Tambuwal a cikin jawabai ne, a ce ya ɗauki lokaci ya yi bayani akan abin da nasarorin da aka samu a cikin shekarar da ake ciki kamin a zo ga wanda zai kai, domin wannan shi zai ba da dama ga al'umma su fahimci cewa lallai an cimma wasu manya-manyan nasarori a cikin inda ake tafiya. Duk da yake ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske daga ƙasa ya yi bayanai akan cewa an yi kaza, an yi kaza, amma mun so ya kasance cewa akwai shayi guda da ya yi ko kuma kamin ya tafi wurin kasafin nan ya kasance ita ministry ɗin da ke kula da wannan abin ta yi kama economic planning ko finance sai bayanin cewa ga abin da ake nihi na saurin da aka samu ga budget ɗin da ya kamata ga inda aka kama. To kuma amma mu abin da za mu iya gani daga ciki shine mai yiwuwa rashin samun kamar yadda aka yi tsammani a wancan. Kamar yadda muka sani, mutane kamata su sani cewa kasafin kuɗi tsammani ne, ba wai abu ne wanda adda tabbas ba.
Ko ba kuɗin ne suke aji haka ake abin nan ba.
Yawwa, dole ya kasance a hito da hanyoyi, kuma wannan yana taimakawa ƙwarai wajen ba su ma'aikatun gwamnati dama da cewa an ba su ayyukan biɗa kuɗi ga ita gwamnati domin tafiyar da manyan ayyuka. To amma ya kamata a ce an diba wasu matsaloli da an ka samu da kuma hanyoyin da za a bi wajen kauce musu a cikin wannan shekarar. Domin abin da ke bani tsoro da kasafin kuɗin, kamar yadda ni bayani, a ƙasar nan tana fuskantar matsaloli na tattalin arziki, domin farashin shi mai ɗin da yake shine hanyar samun kuɗi kacaukau yana samun matsala. Yanzu alal misali, jihar Kebbi da muke kusa da ita ta ba da kasafin kuɗi akan biliyan 151. Jihar Zamfara bata ba da na wannan shekarar ba, amma na shekarar da ya gabata biliyan 131 ne. Jihar Kaduna ta sa hannu akan bajet ɗin bana akan naira biliyan 177. So in ka diba yanzu alal misali kamar ga jihar Kaduna, za ka fahimci cewa jihar Kaduna tana da wasu hanyoyi da yawa, domin akwai wasu masana'antu da yawa a cikin wannan jihar waɗanda ke kawo mata abin da ake cewa kuɗin shiga da sauransu. Kuma in kuɗin shigowa ne wanda aka samu wanda ake cewa statutory allocation da gwamnatin tarayya, Kaduna ta fi jihar Sokoto samun wayannan kuɗaɗɗakin. To amma sai ga cewa duk da haka budget ɗinmu ya fi na jihar Kaduna, ya fi na jihar Kebbi. Ina ganin a gaba a baki ɗaya wayannan jihohin cikin waɗanda suka ba da kasafin kuɗin su, in banda jihar Kano wadda ta ba da biliyan 216, to ina ganin na Sokoto ya fi yawa. To kaga wannan tsammanin da ake samun mutane mai yawa, to ya kamata a faɗi cewa ga hanyoyi waɗanda yake na tabbas, kuma waɗanda kila za a gina su ne ba kawai a kan takarda ba, waɗanda yake an gina su ne kan fahimtar da an ka yi ta kan kasafin kuɗi na bara.
Ba magana cewa kawai yanzu a tsara ba ne. In gwamnati to sabuwa za ta fara kasafin kuɗi, shine za ta yi kacaukau kan tsammani. Amma ga wadda take ciki, wadda ta fara yin wani kasafin kuɗi a baya, to duk wasu tsammanin ta za ta gina shi daidai da tsammanin ta samu shekarar baya ne da kuma abubuwan da ake tsammanin su faru a cikin wannan shekarar.
Na'am, kamar yadda muka faɗa a daidai lokacin da malam yake bayani, wato ɗaya daga cikin wato bakinmu a cikin wannan shirin ya iso, wato Adamu Liman Tambuwal, wanda ke shine darakta mai kula da kasafin kuɗi a wannan ma'aikata ta kasafin kuɗi da tsarin tattalin arziki. Malam Adamu Liman, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Barka ka dai.
To madalla, to Malam Adamu Liman, bari mu ji, da yake kai darakta ne mai kula da sha'anin kasafin kuɗi, kusan ku ne masu ruwa da tsaki a cikin wannan al'amarin. Idan na zo gare ka kamin in je ga sauran bakin, menene watakila ka yi nazari ko kuma menene aka yi nazari da aka shirya wannan kasafin kuɗin kamar yadda yake a halin yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Shi dai kasafin kuɗi, kamar da kowa sani, tsari ne na yadda ko mutum ko gwamnati ko kamfani ko wata masana'anta take shiryawa na yadda za ta kashe kuɗaɗen da ka zuwa wurinta. Alal misali, mu ɗauki mai sana'a ko da ta kabu-kabu ce, za ka ga zai ƙiyasta aƙalla nawa yake samu su haidut. Ƙila mai mashin wanda ya bashi mashin zai ce zai ba mai mashin ₦1,000 misali, zai sai ma mashin mai na 500, shi zai ci abinci, zai sai mashin bakin mai. Wannan tsarin da zai yi ba wani abu ba ne, shi ne ake ce kasafin kuɗi. Mutum na iya yi ne swahidut, bakwai bakwai, wata wata, kuma shekara shekara, kuma shekara 2 ko 3, ya danganta ga wadda mutum ke son yi. So in ni dawo ga gwamnati, gwamnati tana yin budget a shekara shekara misali. A wanga budget da gwamnati ke yi, akwai hanyoyi waɗanda ake lissafowa waɗanda gwamnati ke tsammanin za ta samu kuɗi waɗanda za ta amfani da su wurin aiwatar da ayyuka na yau da kullum da kuma maye-mayen ayyuka. Akwai abin da muke ce ma statutory allocation, kuɗin da ke zuwa daga gwamnatin tarayya, kason jiha a gehen da ya shahi kuɗin mai. Akwai value added tax, kuɗin da ke shigowa na tax ɗin da ake cire ma kamfanuka masu sarrafa abubuwa.
Na'am, sai mun ɗan hanzarta saboda lokaci.
Sannan kuma akwai kuɗaɗen da ke shigowa na tax waɗanda ke an sa na gida, wanda muke cema internal generated revenue. Waɗanga da wasu abubuwa su ne suka ƙunshi kuɗin da jiha ke tsammanin ta samu. Suna ta tahowa sai ta kasafa. Cikin kuɗin ga sai ta yadda abin za ta biyan albashin ma'aikata da kuma ayyuka na yau da kullum, sannan kuma da maye-mayen ayyuka waɗanda gwamnati take.
Da sauran muhimman mayan ayyuka. Na'am, to amma yawa idan muka yi la'akari da cewa a kasafin kuɗin shekara dama komai dai yana da dalili. Idan muka duba za mu ga cewa kasafin kuɗin bana kusan yana ƙasa, yana da ƙaranci bisa ga kasafin kuɗin bara da kusan naira miliyan 50,000.
Yeah.
Naira miliyan dubu biliyan kenan. Naira miliyan 50,000. Me ya kawo wannan ƙarancin ko kuma abin nan?
To, in ka diba a cikin kasafin kuɗin 2019
Na wannan da sabuwar shekara kenan.
wanda muka yi na shekara mai zuwa, akwai abin da muka cire wanda yake muke ce ma foreign loan na wajen biliyan 50.
Na'am. Eh.
Gaskiya da shekarar da ta gabata gwamnati ta yi tunanin tana iya samun wannan loan ɗin don a yi amfani da shi wurin aiwatar da wasu ayyuka masu muhimmanci a cikin jiha. To sai bana aka ga 2018 wannan kuɗin ba a same su ba, sai gwamnati ta ce to wannan idea ta foreign loan ɗin nan a yi dropping nata.
Na'am.
Because akwai a lot of legislative process da za a yi kamin a obtain waɗannan loan ɗin.
Na'am.
Sai aka aje su gehe wannan tsammanin. Sannan aka zo aka diba IGR.
Wato kuɗin da ake tara na cikin gida.
Na cikin gida. Muka rage from 32 da ɗigo akwai ɗigaga, muka rage su suka dawo 28 biliyan da 'yan ɗigaga, biliyan 28. Su waɗanga rage-rage da an ka yi su yasa sai kasafin kuɗin na 2019 sai yo ƙasa, sai ya dawo 169 biliyan da wasu ɗigaga sama. Kaji dalilin da yasa kasafin kuɗin 2019 ya yo ƙasa bisa ga na 2018 da aka riga aka yi.
Na'am. To masha Allah, Dr. Mansur Isa Buhari, kana cikin masu lura da al'amuran yau da kullum, idan ya ka kalli wannan kasafin kuɗin?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar da yadda abokan tattaunawa sun ka faɗi, dole mutane su fahimta cewa in an ka ce kasafin kuɗi, ba wanda mutane ka tunani cewa kuɗi na nan zube kawai a je cikin banki bai aka gwamnati ta sa hannu ɗaya ta ɗebo ta to ta ma mutane ayyuka. A'a, hasashe ne, kamar wada shi yallaɓai ya ba da misali, kamar lalurar gida ne. In za ka ce wani kila za ka hita wurin biɗa, za a iya lisaho ma a sau magi, a sau tumatur, a sau tarugu, a sau ruwa, a yi mi. To abin da ka samu shi zai tantancewa da abin da za ka iya sowa ka kawo gida. To haka gwamnati take in ta yi kasafin kuɗi, tana hasashe ne cewa za ta samu kaza kuma ga yadda za ta kashe shi. Kuma yana da kyau koyo shi wata shekara a yi shi. Kuma na farko, mun yaba, mun jinjina ma gwamnati na yin kasafin ga cikin lokaci da ta bayar da shi ga majalisa saboda a samu a tattauna shi. Kamar yadda Malam Bashir ya ɗan ɗauko bayani cewa tun da gwamnati ce mai ci gaba, ta yi bara, ta yi bara bara, don haka yanzu in za ta yi ya kamata ta kwatanta ta gani don kada a ɗaga abin da bature ka ce mai expectation na mutane, don shi kasa nan da nan mutane su tunzura in an ka harzuka su ga kuɗi masu yawa, sai sun ka kwatanta da abin da an ka yi, sai su ga kamar ba a yi komi ba. Yanzu misali, tun da waccan shekara gwamnati ta san abin da ya shigo aljihunta, na ji daɗi da ya ɗan ragu bisa ga da yake da daga biliyan 200 da wani abu zuwa biliyan 169. To haka aka so a ƙara rage shi, kuma inda hali ni da ya ƙara yin ƙasa saboda ya taho daidai da abin da ita gwamnati ta san tana samu, saboda wurin abin da aka ce ma budget performance ya kasance cewa a ga cewa lambobin sun yi abin a zo a gani. Yanzu misali, in ka ce za ka samu naira miliyan 169, kila ka samu naira miliyan 69, to kaga ba ka samu ka aiwatar da wasu ayyuka. Sannan al'umma, tun da mutanenmu ba su da fahimta na abin da aka ce kasafin kuɗi, to sai maganganu su ta tasowa a ga to ai ba a yi komi ba, tun daga abin da an ka ce za a kashe ba a samu an kashe shi ba. A kulle halin da yana da kyau ya kasance cewa gwamnati ta mai da hankali ga dan diba daidai abin da ta san cewa daidai kurji daidai ruwa ne. Kaduna ta himu hanyar samun kuɗi da jihohi irin Borno, amma in ka lura za ka ga budget din kasafin mu ya dan hina su tarin kuɗi, wanda shi zai sa a kama tare jijiyoyin wuya. To wannan magana ta farko kenan. Ta biyu kuma, lallai tsarin budget wanda an ka bayar da shi abin burgewa ne, amma kowace ba nan gizo ka saka ba. Inda gizo ka saka shine abin da aka takarda daban, aiwatarwa shi an magana. So da yawa gwamnatoci da yawa, ba wai na jihar Sokoto ɗaya ba, Najeriya an saba da haka nan, inda an ka hito ga takarda a rubuta budget ya za shawa, amma wurin aiwatarwa aje shi gehe, a bi son rai, a yi yadda aka so. Wannan shi ka kawo matsaloli da yawa ga cigaban al'umma. In ya kasance cewa gwamnoni ko kuma shugabanni suna aje budget gehe su bi abin da ran suka so, to shi yasa duwar su kuma su ganin dan ko riga ku haɗa ma al'umma. Yanzu kamar misalin da zan ba su shine wanga kasafin kuɗi da mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya yi, mu mutanen Sokoto za mu ɗaukai a matsayin tun da zaɓe ya matso, ana batun a yi zaɓe, mun ɗaukai kamar matsayin alƙawullan da ya ɗaukan ma mutanen jihar Sokoto cewa ga ayyukan da zai musu. Kuma dole za mu sa ido mu gani alƙawullan ga za a cika su ko ba za a cika su. Duk da yake wannan budget speech ne, ba gundarin ainihin kasafin ba ne, bale mu diba kowace ma'aikata mu ga abin da an ka bata da kuma yadda aka son a kashe su. Wannan kila sai nan gaba in ta bayyana, gwamnati ta hidda ko kuma majalisa ta hidda breakdown nashi, lokacin za a diddiba, kila a ƙara wasu maganganu. Akwai abin da aka yi duk wata shekara, misali.
Kaga yanzu misali ilimi, shekara 2 zuwa 3 kenan ana ba shi kaso mafi yawa.
Na'am, za mu dawo kan maganar ilimi. Dokta, akwai za ka yi min magana musamman akan ta, amma duk da yake na ga kamar Malam Liman yana so ya yi wata magana, na so Yusuf Dingyadi da ya dan ce wani abu kamin mu dawo wurin shi Malam Liman. Alhaji Yusuf Dingyadi, ka ji maganu da musamman su waɗannan masana suka yi da kuma wanda shi darakta ya yi. Me za ka ce musamman dangane da abin da ya shafi kamar watakila tabbatar da abin da ke cikin kasafin kuɗin shi ne aka bi, ba an juya a yi wasu abubuwa?
Assalamu alaikum. Masha Allah, duk kusan masu bayani sun yi fashin baki ne dangane da tsari da kuma menene kasafin kuɗi, domin mai saurari ya fahimci cewar kasafin kuɗi ba kuɗi ne a je a cikin jaka ba da za a je a ɗauko a yi ta ɗiba ana kashe. Akwai bayanin da Malam Mansur ya yi wanda yake na da muhimmanci mutane su fahimta. Duk yadda za ka yi fashin baki kan sha'anin kasafin kuɗin da mai girma gwamna ya gabatar a majalisa, dole ka ɗan saurara sai ka ga yadda aka tsara ma kowace ma'aikata ko kuma hukumomin gwamnati yadda wannan lamarin zai gudana. Shi ma kanshi darakta budget, bayanin da ya yi na cewar akwai abubuwan da ya kamata a fahimta wajen magana kuɗin shiga. Ɗaya daga cikin matsalolin da jihar Sokoto ke fuskanta shine matsalar kuɗin shiga. Akwai kuma matsalar nan ta biyan bashi waɗanda aka gada a baya. Akwai kuma kuɗaɗen waje na kaso da ake samu na neman rance, wanda a wannan karo mai girma gwamna ya yi ƙoƙarin ya nuna cewar gwamnatin jihar Sokoto ba za ta yarda da wannan tsari ba, za ta yi kasafin kuɗi daidai da abin da take tsammanin za ta samu a cikin ƙasa. Akwai matsalolin da ake fuskanta na maganar fansho, biyan albashi da kuma aiwatarwa na gwamnati wanda ake kira a general administration. Waɗannan abubuwa dukkansu mai girma gwamna ya bayyana cewar za a tsaya daidai ruwa daidai tsakinsa, ba za a yadda a wuce wuri ga abin da aka tabbatar ba zai yi ba. Don haka kacokani ina ganin wannan tsarin da mai girma gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya ɗauko na gabatar da ainihin gundarin kasafin kuɗin da yake shine abin da ake tsammanin zai iya faruwa, abin da ya koyar da darasin abin da aka gani a baya na shekaru 3 da suka gabata, da kuma ɗaukar mataki akan wasu muhimman wurare kamar yadda Malam Aci da ya bayani na sha'anin ilimi da lafiya. Waɗannan abubuwa su ne muhimmin abin da rayuwa ba ta iya yi sai da su. Akwai kuma sha'anin tsaro wanda yana cikin sha'anin da aka ɗauko na general administration. Ni dai ka cokar na yarda da cewar wannan tsarin na kasafin kuɗi, idan har Allah ya taimaki mai girma gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya dawo a karo na biyu kuma ya samu mashawarta waɗanda za su aiwatar da ayyukan da shi ya tabbatar da cewa su ne a zuciyarsa kuma su ne al'ummar jihar Sokoto, to ina gaya maka jihar Sokoto za ta dawo da daraja da muhimmancin da aka santa da shi akan ci gaba da samar da ayyukan raya ƙasa, kuma al'ummar jihar Sokoto za su amfana fiye da inda aka fito.
Na'am, to masha Allah, Malam Adamu Liman, naga kana so ka yi magana, menene kake so ka abin?
Eh, dama abin da ƙarin bayanin nika son yi, na ji abokan tattaunawa ta suna magana game da cewa jihar Kebbi, Zamfara, hamma da Kaduna, duk da yake kamar sun yi mu hanyoyin da kuɗi ke shigowa irin Kaduna, ya aka yi bajet ɗinmu ya yana su yawa. So ina su mutane su fahimci da wani abu. Bajet ya danganta ga ita jiha irin nata ƙoƙari da ta kai na ta ga cewa ta jawo kuɗi sun shigo cikinta. Alhamdulillah.
Akwai shi wanda ake yi a nan jihar Sokoto?
Mai girma gwamna cikin iyawa te da kuma experience ɗin da a gare ya gayyato, kuma kowa te a kowace buɗe take, hukumomin duniya waɗanda ke ba da tallayi waɗanda ke shigowa Sokoto, kamar mu ce irin su UNICEF, irin su USAID, hukumomin duniya masu aiwatar da ayyuka na ci gaba. Mai girma gwamna a koda yaushe shirye yake, duk wanda zai iya shigowa ya ba da nashi, jihar Sokoto za ta ɗauko nata kaso ta basuwa, sai a haɗa don a yi abubuwa waɗanda za su zama na ci gaban mutanen jihar Sokoto. Waɗanga muna da su da yawa. In ka diba cikin line item ɗinmu na budget, za ka ga muna da waɗannan grants waɗanda yake haɗin gwiwa ne tsakanin jihar Sokoto da kuma su waɗannan wuraren da lissaho na su haɗa kai a hito da wani tsari wanda yake za a wa mutane ayyuka na cigaba a cikin jiha. Shi yasa budget ɗinmu ya bambanta da irin budget ɗin Zamfara ko na Kebbi ko ma na Kaduna.
Mu muna da waɗannan mutane, muna da waɗannan hukumomin da yawansu. Waɗanda yake in ci gaba da lisau masu yanzu, za mu ɗauki lokaci ina lisau masu. Amma na baka misalin su irin UNICEF, irin USAID da sauransu, akwai su Plan, duk waɗanda hukumomi na duniya waɗanda ke shigowa suna ba da
Na'am, Malam Bashir, a masani kake na tsarin tattalin arziki, kamar yadda aka yi bayani da kuma yadda shi darakta ya faɗa yanzu, muna jihar Sokoto tana baya sosai a ɓangaren abin da shafi sha'anin tattara kuɗaɗen shiga. Hasali ma za ka ga a jihohi general arewacin Najeriya ba a cika damuwa, idan ba irin Kano da Kaduna kamar da aka ambata, ba a cika damuwa da kuɗaɗen da ake tarawa na cikin gida ba. Hasali wani lokaci za ka ga ko cikakken takardu ma babu wanda za su waɗannan, sai dai kaga an yi raja'a, an yi karkata, an yi dogara ka cokam ga abin da ake samu daga gwamnatin tarayya. Shin ya ka kalli tsarin samar da kuɗaɗe da aka sa a nan cikin wannan kasafin kuɗin, da kuma kamar yadda shi darakta ya faɗa irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi, duk da yake cewa an gano bara ba a samu abin da an kaso an kai target ba?
To, kasan darakta ya yi magana akan wa'annan hukumomin da ke taimakawa. Gwamnan lalle an sun sa wannan tsarin a ciki, amma duk nawa ne? Duka biliyan 14 ne a cikin wa'annan kuɗaɗɗakin ake magana a sa a wannan tsarin na wannan. Sannan ita jihar Kaduna a Najeriya ga baki ɗaya, in ka haɗe duk jihohin da ke Najeriya, ga waɗannan taimakon da ake samu ta fi kowace, saboda bajet ɗinta, tsarin kasafin kuɗinta ya fi kowane inganci. Yanzu da muke wannan magana, Mansur ya wata magana, amma dai kawai cewa wai an kai bajet da sauri. Yanzu gwamnan jihar Kaduna ta sa hannu ga bajet ɗin 2019, jira ma ita kai kawai ta fara sa shi, kuma an yi budget review, aka zauna da jama'a ana review me an kai da performance da komai, ana hitsama mutane lokaci lokaci, ba ma sai ƙarshen lokaci ba. Shi yasa da waɗannan ma masu ba da taimakon su, kamar yadda ya sani cewa suna diba ne daidai irin ƙoƙarin da jiha ke yi wajen gabatar da abubuwan ta sa. Amma a waɗannan abubuwan, abin da ba mu so shine kada mu zo mu sa tsammani, kamar yadda Malam Mansur ke cewa, a zukatan mutane akan abubuwan da muka san cewa ba su samuwa. Yanzu a jihar Sokoto a ce kowane wata za a samar da biliyan 4 akan revenue inda aka samu cikin gida. Abinda zaka tambayi kanka bayan gaban Mansur ya sani, mu da ke university mun yi kowa wahala akan wannan. Kashi 10 nika basuwa na albashi na ga harkar irin wannan abin da ake magana PAYE ɗin nan. Kashi 10 na basic salary ina nake basuwa, kuma ga Mansur na ya sani shi muke basuwa ina slip ina. Mafi yawan wa'annan amuna ake dawa dai a ƙarshe ga talakawa da ake zuwa a matsa a yi komi. Sannan wa'annan 'yan ƙananan kasuwannin da ake matsa ma shi ke sa kuma a ƙara durƙushe su. Wasu wurare inda ake son kasuwanci ci gaba, dole a ba da dama ga irin waɗannan ƙananan 'yan kasuwar, ya kasance an ba su dama ma ba a caje su ma wannan irin haraji mai yawa ba da zai durƙushe su kuma ya dawo da su ƙasa ba. Ba wai matsala ce ba muke cewa, abinda muke faɗi shine
Amma Malam Bashir, ana ganin ai jihar Sokoto na ɗaya daga cikin inda adda ƙarancin biyan ire-iren waɗannan harajojin.
Eh.